Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya, akan alwashi da shugaban ƙasar na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi na wato kawar da matsalar tsaro da ta yi kamari a ƙasar ta Najeriya. Wanda wato wannan alwashi da shugaban Najeriya ya ɗauka ne a jiya Laraba, bayan ya kai wato ziyarar da ya kai wato a jihar Benue ƙasar akan batun wato hararen wato 'yan bindiga. Kamar yadda za ku ji cewa ƙasar Iran ta kai wato mummunan hari ga wato ƙasar ta Isra'ila, wanda kuma wannan hari ya yi asara da dama. Za mu je ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya faɗa kan wani asibiti da ke garin Beersheba a Isra'ila bayan da aka shiga rana ta bakwai a yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce harin ya yi gagarumar barna tare da jikkata mutane da dama. Wasu rahotannin na cewa an kai ƙarin hare-hare a birnin Kudus da Tel Aviv. A Iran, Isra'ila ta gargaɗi mutane da su fice daga wani yanki a tsakiyar ƙasar kusa da Arak saboda za ta kai hare-hare. Su ma mazauna Kandab a gargaɗe su da su ƙauracewa yankin. Har yanzu shugaban Amurka Donald Trump bai yanke shawarar ko ƙasarsa za ta shiga yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran ba. Sai dai rahotanni na cewa Trump ya amince da wani shiri na kaiwa Iran ɗin hari, kuma ya ce zai jira har gabar ƙarshe kafin ya bada umarni.
We know that the Iranians have said that if
Wakilin BBC ya ce mun san cewa Iran ta yi kashedin matuƙar Amurka ta kai mata hari, to babu makawa za ta mayar da martani. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa ta rungumi diplomasiya, sannan jami'ansa na nazarin yiwuwar ganawa da wakilan Amurka. Sai dai Mr. Trump ya ce zaɓi ɗaya tilo da ya rage wa Iran shine ta miƙa wuya. Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce sun amince da daftarin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin basasa da aka shafe tsawon shekara 30 ana yi. An cimma wannan matsaya ne a tattaunawar da Amurka ta shiga tsakani.
The two parties have agreed to respect territorial.
A cewar wakilin BBC, ɓangarorin biyu sun amince su mutunta yankunan su. Yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a baya sun fuskanci cikas. Ana sa ran rattaba hannu kan yarjejeniyar a mako mai zuwa. Zaman lafiya zai iya buɗe hanya ga ƙasashen yamma su zuba jarin biliyoyin dala a yankin da ke da arzikin ma'adanai. To labarin na zuwa ne daga BBC. Shugaba Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya gana da shugaba Zelensky na Ukraine, amma sai a matakin ƙarshe na duk wata tattaunawar neman zaman lafiya. A jawabin da ya yi a wani taron manema labarai a St. Petersburg, shugaban na Rasha ya ce duk wani sulhu don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine yana buƙatar hana dawowar yaƙi a gaba, kamar yadda ya ce. Tattaunawar neman a samar da zaman lafiya a Ukraine ta game da cikas yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare da kuma kin amincewa da shawarwarin da Amurka ke marawa baya na tsagaita wuta ba tare da gindaya sharaɗi ba. Shugaban babban bankin Amurka ƙarƙashin jagorancin Jerome Powell ya ce yanzu ne lokacin da ya fi dacewa a rage kuɗin ruwa, ganin yadda tattalin arzikin ƙasar ke fuskantar matsin lamba. Babban bankin dai ya sake barin kuɗin ruwan a matakin da yake duk da kiraye-kirayen shugaba Donald Trump na a rage shi. Sakataren Baitul amma har yanzu bai yanke shawara akan ko za a kai harin ba. Shugaban ya ce zai janye batun kai wa Iran ɗin hari ne idan har ta yi watsi da shirinta na nukiliya, a cewar kafar yada labaran CBS. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
An rawaito shugaba Trump na duba yiwuwar kai hari kan cibiyar ajiye makaman uranium ta Fordo da ke ƙarƙashin ƙasa. A jiya Laraba ne jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei Ya yi watsi da buƙatar Trump da ke neman Iran ta miƙa wuya, lamarin da shugaban Amurka ya ce ana nema a kai shi bango. Ko da aka tambayi Mr. Trump akan yiwuwar kaiwa Iran ɗin hari, ya ce ba mamaki su kai harin ko kuma akasin haka. Jagoran addinin Iran ɗin ya mayar da Trump martani inda ya ce duk wani yunkuri na shigar sojojin Amurka cikin wannan yaƙi da suke da Isra'ila, to ƙasarsa ba za ta bari ba, kuma batun ta miƙa wuya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wannan ya sa Mr. Trump ya mayar masa da amsa akan cewa Allah ya ba su sa'a. A ɓangare guda kuma, Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a Iran da ta kai hari kan cibiyoyin kera makamai masu linzami da na nukiliyar Iran. Ita ma Iran a nata ɓangaren ta harba makamai masu linzami da ke gudu kamar walƙiya a matsayin martani zuwa Isra'ila. Babu rahoton rauni ko rasa rai da aka samu a hare-haren. An dai shiga rana ta bakwai da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran, inda dukkan ɓangarorin ke ci gaba da kai wa juna hare-hare.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya lashi takobin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar Benue da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Ya yi alƙawarin ne yayin da ya gana da shugabanni da masu ruwa da tsaki a jihar Benue, yayin wata ziyara da ya kai jihar jiya Laraba sakamakon kisan ɗaruruwan jama'a a jihar. Muhammad Idris shine ministan watsa labaran Najeriya, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani kan yadda ziyarar ta kasance.
Lokacin da ya je Benue, ya je asibiti, ya je ya gaggana da waɗanda suka jikkata. Daga nan kuma ya je wajen zauren tattaunawa, ya samu shi sarkin nasu wato Totif, da gwamnan jihar Benue, da tsofaffin gwamnonin jihar Benue, da manya-manyan mutane da dama na wannan jiha ɗin. Duka kuma an tattauna da su, kuma har ya ce ya kamata a samu kaman wato wani kwamiti da za a yi. Ya ba gwamna shawara, bai kamata a ce shi kaɗai kawai yana ta neman maslaha kan wannan abun ba. Ya kamata haɗu da tsofaffin shugabanni na jihar, kamar tsofaffin gwamnoni da kuma manya-manyan mutane na jihar, a zauna. Kuma ya je ya nemi har waɗanda ma suke da bambancin ra'ayi na siyasa ko na wani abu daban, ya neme su a zo a zauna. Ta haka ne kawai za a iya samun maslaha. Ita kuma gwamnatin tarayya za ta ci gaba da yin abin da ya kamata. Idan ka gani, ai kaga ya je da hafsan hafsoshin soja, Janar Christopher Musa, ya kuma je da babban sufeto janar na 'yan sanda, duka wurin duk kuma a nan gaban mutane ya ba da umarni lallai wannan irin tashin tashina da ake samu, a je a samo su wane ne suke kulla wannan abun domin a zo a hukunta su.
Shi shugaba Bola Tinubu ya fahimci matsalar, domin ɗaya daga cikin dalilan kai wannan ziyarar shine ya gana da shugabannin al'umma ya kuma fahimci inda matsalar take domin a san inda za a bullo mata. Ya fahimci menene yake faruwa?
Ba a gano menene gaba ɗaya kai tsaye ba, amma an gano cewa abubuwa da dama ne suka taru suka haifar da irin wannan al'amari, kuma shine ake ƙoƙarin a magance.
An ji shugaba Tinubu yana korafin cewa lamarin nan na ta faruwa amma su jami'an tsaro sun kasa kama koda mutum guda. Yana cewa abin da yake sa ran aiki kenan. Baka ganin wasu za su ce kila to idan har ya gane cewa akwai haka ɗin, me zai hana ya ɗauki mataki?
Eh to ai a nan take kaji yayi bayani, a nan yayi magana da shi wato Inspector General na 'yan sanda, ya ce lalle a je a kamo wa'annan mutane. Kuma ai ka san shi harka na tsaro irin wannan ba abu ba ne kawai da zaka je rana guda ka ce wai ka kama mutum, saboda mutum in ya laifi ai ba zama yake wuri guda ba, shi ma nema yake je ya ɓoye. To bincike ne a hankali ke sa ana gano irin wa'annan miyagun mutane. Kuma duk da haka yana da yaƙinin cewa lalle in Allah yadda su hukumomin tsaro za su gano su wane ne suka haddasa wannan abu domin a zo a hukunta su. Bai yiwa kawai a ce a ci gaba da irin wannan kawai shikenan sai a ce a ya wuce kenan kawai a je a zauna. Ba kudirin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ne, yana bakin cikin irin wannan al'amari da ya faru, ba ma kawai a jihar Benue ba, a ko ina irin wannan ya auku a faɗin ƙasar nan. Yana nan yana shirin, ya ce lalle sai an gano su wane ne ke tada wannan zaune tsaye, sannan a samu yadda za a yi a hukunta su domin ya zama na darasi ga waɗanda za su sake tunanin yin irin wannan al'amarin gobe.
Muhammad Idris, ministan watsa labaran Najeriya kenan. To bayan kammala ziyara a jihar Benue a yau, shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai wuce jihar Kaduna don yin wata ziyara ta musamman a can ma. Ana sa ran zai kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta samar a yayin ziyarar. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani.
An dai tsaurara matakan tsaro a ciki da wajen garin Kaduna tare kuma da ƙawata wasu wurare a tsakiyar birnin. Duk dai a shirye-shiryen da gwamnatin jihar ta yi na yi wa shugaban ƙasar maraba da zuwa a ziyararsa ta farko jihar Kaduna tun bayan da ya ɗare kan mulki shekaru 2 da suka gabata. Daga cikin ayyukan da shugaba Tinubu zai kaddamar dai yayin ziyarar tasa a yau sun hada ne da buɗe wani babban asibiti mai gado 300 da ke yankin Millennium City a garin Kaduna. Asibitin da aka fara ginawa tun zamanin mulkin Architect Muhammad Namadi Sambo, tsohon mataimakin shugaban ƙasar.
Kazalika, a yayin ziyarar dai ana sa ran shugaban ƙasar zai kuma ƙaddamar da wasu cibiyoyin koyar da sana'o'i ne a Rigacikun da Soba da kuma Samarin Katab waɗanda gwamnatin jihar ta gina. Har ila yau, yayin ziyarar tasa, ana sa ran shugaba Tinubu zai ƙaddamar da wasu ayyuka da aka yi haɗe da hanyoyi a wasu ƙananan hukumomi na jihar, tare kuma da hanyar zuwa garin Tudun Biri, ƙauyen da wani jirgin saman soji mara matuƙi ya halaka mutane da dama yayin da suke tsaka da bikin Maulidi a farkon watan Disamban shekarar 2023. Kamar da yadda bayanai daga jami'an gwamnatin jihar ke cewa, ana sa ran duk a yayin ziyarar ta kwana guda shugaban ƙasar zai ƙaddamar da motocin safa-safa guda 100 masu amfani da iskar gas, wato CNG. Baya ga waɗannan kuma, akwai yiwuwar shugaba Tinubu kafin kammala ziyarar a yau zai yi wata ganawa da wasu shugabannin al'umma da ke jihar. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To, har yanzu muna Najeriya. Gwamnatin jihar Neja ta ce fiye da mutum 700 ne ake ci gaba da nema bayan gagarumar ambaliyar ruwan da ta auku baya-bayan nan a garin Mokwa. Gwamnan jihar Umar Bago shine ya bayyana haka, inda ya ce baya ga asarar rayuka da dukiya da kawo yanzu ba a san adadinta ba, fiye da magidanta 3,000 ne suka rasa muhallansu. Ambaliyar ta afku ne a daidai lokacin da hukumomi a Najeriya ke ci gaba da gargaɗin cewa akwai jihohi da dama waɗanda aka yi hasashen za su iya fuskantar ambaliya a damunar bana. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mako na biyu kenan ana ci gaba da neman mutanen da ambaliyar ruwan na garin na Makwata tafi da su, inda gwamnatin ta tabbatar da har yanzu akwai kimanin mutum 700 da ba a kai ga ganowa ba. Gwamnan jihar Umar Bago ya shaida manema labarai cewa ambaliyar ta yi barna mai yawa, abin da yasa ake tsammanin ruwan ya tafi da waɗannan mutanen da har yanzu ba a kai ga ganowa ba.
NEMA represent the interest of the federal government to be in Mokwa. At the moment, about 3,018 person has been displaced.
Hukumar NEMA bisa umarnin gwamnatin tarayya tana nan a garin Mokwa. A yanzu dai adadin waɗanda suka rasa gidajensu sun kai da dukkaninsu suna cikin garin Mokwa. Adadin waɗanda ba a gani ba kuma ya kai 700 a bisa alƙalman da muka samu a yanzu. Amma watakila nan da sati mai zuwa mu iya gano dukkan hasarar rayuka da dukiyar da aka yi.
To masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu na safiyar yau, wanda mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.